Akwai kiraye-kiraye na baki da waya da kuma rubutattun takardu waɗanda muka riƙa samu daga iyayen ƙasa da kuma manya-manyan malamai a wannan jiha tamu mai albarka na ɓangarori daban-daban, wanda wasu sun rubuto mana a rubuce, wasu kuma sun kiraye mu a waya a matsayinmu na 'ya'yayensu, wasu kuma sun ma nemi mu je inda suke har gidajensu. Mun je mun same su, suka kiraye mu cewa ya kamata hukumar Hizba a jihar Katsina ta yi wani abu dangane da abin da ya shafi harkar DJ a faɗin jihar Katsina. Wannan harka ta DJ harka ce wadda da yawa daga cikin waɗanda suke yin ta matasa ne, kuma musulmai, kuma 'ya'yan jihar Katsina ne. Amma sai ka ga ana sallah, ga masallaci, ga inda suke harkar DJ. In suka fara tun bayan la'asar har a yi magariba da isha'i suna wannan kiɗe-kiɗe da raye-raye, ba abin da ya shafe su da abin da masallaci yake ciki ko kuma ibada. Akwai wani limami ma da ya kiraye ni, hawaye yake zubarwa, ya ce da kan shi ya je ga masallacinsu ga inda ake yi, babban limamin Juma'a a wannan jiha tamu mai albarka, ya je same su ce suna neman alfarma don girman Allah su kashe wannan hidimar dijan, su bari mu gama sallah sannan su ci gaba. Ya ce wallahi yaran nan kawai habaici ma suka riƙa mani a cikin harkar tasu. Ya ce haka na juya ina hawaye ina takaici, haka muka yi sallar ba tare da ma kowa na jin abin da kowa yake cewa ba. Akwai kuma daga cikin manya-manyan manyan ƙasa, iyayen ƙasa, ainihin hukumominmu na iyayen ƙasa sun kiraye mu su ma tare da aiko da takardu cewa ya kamata hukumar Hizba, tun da an samar da ita a gwamnatance, ta ɗau mataki dangane da abin da ya shafi wannan harka ta DJ. To a yau ina amfani da wannan dama in sanar da dukkanin al'ummar da suke faɗin jihar Katsina cewa harkar DJ a jihar Katsina yanzu haramun ne. Saboda haka duk wanda aka samu ya je ya kafa wata rindina da sunan wani kiɗe-kiɗe wai na DJ, to babu kokonto muna neman alfarmar jami'an tsaro waɗanda suke abokan aikinmu a wannan jiha, wanda sun zo wannan jihar domin samar da ingantattun al'umma, aka kafa su ko daga federal ko kuma daga ma ina ne, su kama mana wurin ganin wannan harkar ta DJ bata ƙara faruwa a faɗin jihar Katsina ba. Kuma duk wanda aka samu yayi, sunan shi mai laifi, hukunci kuma zai hau kansa bi idinillahi ta'ala. Sannan abu na biyu, shi ma mun samu takardu da kiraye-kiraye daga iyayen ƙasa da kuma manya-manyan mutane waɗanda suke masu daraja da hangen nesa a cikin wannan al'ummar tamu game da harkar gala night. Wannan gala night ɗin an hana ta a jihar Kano. Wannan ya sanya da yawa daga cikin 'yan mata waɗanda suke wannan hidima ta gala sun baro jihohinsu sun zo sun tare jihar Katsina. An kamo man sun kai mutum ya kai 50 waɗanda na ainihin interview da su. Mafi yawancin 'yan matan nan zaka ji cewa wasu daga Gombe suke, wasu daga Adamawa suke, wasu daga Kano suka baro iyayensu suka taho gala sun tare a Katsina, wasu ma daga Nijar sun zo sun taru a wannan jihar tamu. Babu abin da suke sai yaɗa baɗala da lalata mana tunanin matasanmu. Wannan shi ma kiraye-kiraye ya yi mana yawa a hukumar Hizba da rubuce-rubuce na manyan mutane waɗanda suke da damuwa da harkar tarbiyya da inganta rayuwar ɗan adam, cewa lallai ya kamata hukumar Hizba ta yi wani abu akan wannan gala night. Shi ma ina amfani da wannan damar in sanar da al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da kuma neman alfarma daga abokan aikinmu jami'an tsaro cewa su kama mana wurin haramta aikin gala a faɗin jihar Katsina. Haka duk wanda aka samu yana yin gala, imma dai waɗanda suke su ne organizers ɗin wanda suke gayyato 'yan galar, da kuma gidajen galar, da kuma wanda suke aiwatar da ainihin gala ɗin, duka idan muka same su bayan wannan sanarwar tamu, babu ko kokonto sun yi laifi, kuma za mu hukunta su gwargwadon abin da ya dace da aikin da suka aiwatar. Sannan abu na ƙarshe kuma na uku, dangane da abin da ya shafi harkar bukukuwa a faɗin wannan jihar tamu, hukumar Hizba tana ganin cewa shi aure a matsayinmu na musulmi, aure wani abu ne wanda ke ibada ne. Allah madaukakin sarki shine wanda ya tsara cewa ai aure, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi aure, sannan 'ya'yansa mafiya daraja sun yi aure, sannan sahabbansa waɗanda suke da kima da daraja sun yi aure, sun aurar da 'ya'yansu, amma ba a samu suna yin ayyuka na fitsara da sunan cewa bikin aure ba. Mu kuma a matsayinmu na musulmi ba mu da wasu ainihin fitilu da za su haska mana gabanmu da wasu al'umma da za mu kwaikwayi tsarin rayuwa irin nasu fiye da almajiran da suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma shi annabin karan kansa. Ba kaina ne faro yin aure ba, kamar yadda kai ma ba kanka ne faro yin aure ba. Ba kai ne ka fara aurar da diya ko da ba, manzon Allah ya aurar da nashi kafin kai ka aurar da naka. Ainihin sahabbai sun aurar da nasu kafin mu mu aurar da namu, amma ba su yi irin wannan salo da al'ummar mu ta ɗauka a yau a matsayin wayewa na sabawa Allah, na tabarbarewar al'amura, na yi shigo da wasu watakan fate-fate Biki wanda wannan fate-faten suna daga cikin musabbabi na lalata tarbiyyar al'ummar, domin ba zai yiwu ba sabon Allah ya zama abin da zai haifar da ɗa mai ido. Shi yasa da yawa daga cikin al'ummar mu suke haihuwar 'ya'ya, 'ya'yan ba sa jin maganar su. Mafi yawan iyaye larura su ta rayuwa yanzu 'ya'yansu ne mafi yawa. Wannan kuma yana da alaka da ainihin watakan auren da aka yi aka saba wa Allah a cikin hidimar auren da abubuwan da ake yi na ba daidai ba. Sai Allah ta'ala ya zare albarkar da ke ciki, sai a je a zauna a haiho ma al'umma alaƙaƙai, 'ya'ya su zame ma iyayen larura kuma su zame ma society larura. La'akari da ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa, wanda hakan shi ya samar mana da yawa daga cikin ainihin abubuwan da muke fama da shi na rashin tsaro. Domin idan har al'umma za ta riƙe Allah, ta tsaya wa Allah subhanahu wataala, to kuma babu ko kokonto Allah madaukakin sarki zai shiga cikin al'amuran ta kuma ya kama mata. Amma daga lokacin da aka mai da sabon Allah abin yi, aka mai da sabon Allah abin aiwatarwa, to kuma Allah na zare albarka a cikin wannan al'ummar. Wannan yana daga cikin dalilan wanzuwar rashin tsaro a cikin jihohinmu, saboda iyayenmu da kakanninmu tarbiyyar da suka yi mana mun rabu da ita. Abinda suka dora mu akai na al'adu da halaye mun watsar da su, mun ɗauko abin da ba namu mun mai da shi namu. Sai Allah ya zare hannunsa a cikin al'ummar, sai muka fada cikin halin kakanika da muke a ciki yanzu, wanda wannan rashin tsaron yana ƙalubalantar kowa, kuma kowa yana damuwa da halin da ake ciki a yau. A bisa wannan ne hukumar Hizba ta ake sanar da al'ummar jihar Katsina baki ɗaya cewa lalle waɗannan fate-fate da ake yi sakamakon bukukuwa da ake shiryawa, to shi ma iyaye idan suna son su aiwatar, akwai fate-faten da ba za mu hana ba idan na mata ne zalla, dan bai kamata a zo biki bai a yi shi kamar mutuwa. Amma su rubuto su zo su sanar da hukumar Hizba cewa za su yi biki, ga abin da za su yi, ga abin da za su yi. Wanda hukuma ta yarda a aiwatar, mu ba su approval, mu yi masu gyare-gyare. Wanda hukuma ba ta yarda ba kuma, mu sanar da cewa wannan abin ya saba ma ka'ida, ya saba ma zamantakewa, ya saba ma addini, hukumar Hizba ba za ta yarda a aiwatar da shi ba. Amma wanda ya bugi gaba ya je shirya hidimar shi daban ba tare da consent na hukumar Hizba ba, to shi ma mai laifi ne, kuma idan aka kama shi za a mai hukunci daidai da ainihin laifin da ya aiwatar. A ƙarshe ina ainihin roƙon Allah madaukakin sarki yadda ya tara mu a nan ya kuma tara mu a aljanna haka. Alfarmar wannan wata da muke ciki na Ramadan, wannan hukuma jaririya da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya kafa, dukkanin 'yan Hizban nan kun sani, da al'ummar jihar Katsina kuna da masaniya, babu irin kai ruwa ranar da ba a yi ba ganin an samar da wannan hukumar ta zama hukuma a gwamnatance. Tsawon shekaru ana rubuce-rubuce, ana zaune-zaune, ana son wannan hukumar ta zama hukuma ta Hizba a jihar Katsina, a samar da ita, abin ya ci tira. Tun daga gwamnonin da suka wuce ake ta bibita, amma dai Allah bai kaddara hakan ta faru ba, sai Allah ta'ala ya nufi Malam Dikko Umar Radda, mai girma gwamna, da wannan albarkar ya zama shine ya breaking wannan record din. Babu ko kokonto ya ma addinin Musulunci ta goma shi. Yadda ya damu da harkar addini, muna roƙon Allah ta'ala ya damu da hidindimunsa, ya kama mashi cikin abin da baya iyawa, ya kuma sa albarka a cikin dukkanin al'amuransa. Sannan akwai, afwan, na ce abu na ƙarshe, akwai na biyar da ban faɗi ba, wanda shi mafi yawa ya faru a Funtuwa, har mun rubuta takarda mun tura ma 'yan Funtuwa Command cewa mun haramta harkar sara suka a jihar Katsina. Ita ma harkar sara suka harka ce waɗanda matasa suke yi shaye-shaye, su zo kawai kana zaune babu gaira babu dalili sai ta kafta maka makami, ko kuma 'yan wata unguwa su taso su tafi wata unguwa, a je a yi ta faɗace-faɗace, ana ji wa juna ciwo, kuma dukkaninsu musulmai ne. Kuma in ka tambaye su menene dalilin faɗan masu ma ba su sani ba, ba su san ma dalilin sare-saren ba. Saboda haka shi ma yana daga cikin abubuwan da hukumar Hizba take neman alfarmar jami'an tsaro waɗanda suke a wannan jihar Katsina da kuma sauran ainihin stakeholders na wannan jiha tamu mai albarka, cewa su kama ma hukumar Hizba wurin ganin an haramta wannan aiki na sara suka a faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Wanda kuma duk aka samu yana sara suka, aka kama shi da laifin sara suka da yawo da makami yana faɗa, babu ko kokonto ya zama ɗan ta'adda, kuma hukumar Hizba za ta ɗauki matakin da ya dace da shi, a mai hukuncin da ya dace da shi. A ƙarshe ina roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya.